Da koda su a cikin Larabawan ya zamo yana karanta musu alkitab. Kenan idan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine addu'ar Annabi Ibrahim, to kaga kenan alkitabu huna alquran, ana nufin alqur'ani. Yu'allimuhumul qur'ana, yana sanar da su alqur'ani mai girma. Wal hikmata, sannan kuma yu'allimuhumul kitaba wal hikma, sannan yana sanar da su hikima. A jiya muka ce hikima an ba ta ma'anoni da dama, amma daga cikin ma'anarta abin da za ta ɗauka shine sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana yana koyar da su menene abin da ƙur'anin ya ƙunsa. A cikin ƙur'ani akwai abubuwan da tilas suna buƙatuwa da a fasa su, suna buƙatuwa da a yi bayanin su, suna buƙatuwa da a san su yadda suke. Ina fata mun fahimta. Shi yasa Allah a wasu wuraren yake bayanin wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Ma'ana an saukar maka adh-dhikr, hunak ana nufin menene? Alqur'ani. Litubayyana lin-nas, domin kai wa mutane bayanin abin da aka saukan musu na alqur'ani. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam muhimmarsa, aikinsa shine ya zamo yana bayyanarwa da mutane saƙon alƙur'ani mai girma. Laulahu, ba daban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wallahi babu wanda ya isa ya iya gane alƙur'ani mai girma. Ko da zai iya gane wani abu saboda larabci ne, amma fa akwai abin da dole sai ka buƙaci wanda ya san wannan hukuncin. Wanda ya sani ko shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai ayoyin alƙur'ani waɗanda suke ayoyinsu mutlaƙa ne, ma'ana sakakku suke, ba a ƙayyade su yaya lamarin yake ba. Wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Allah ya bayanin wasariqu wasariqa, barawo da barauniya, faqata'u aydiyahuma, ku yanke hannayensu. Haka Allah ya faɗa. To ina za a yanke? Miƙidarin wajen yankewa ɗin, shin nan za a yanke ko nan ko nan? Ai duk hannu ne. Kai da kake cewa kai Kala Kato, iyakar Ƙur'ani zaka taƙaitu. Yau sunai niyan mudirawa, shi yasa na ce akwai sauran bayanin. An fahimta? Kaga kenan ba za ka iya gane haƙiƙanin alƙur'ani mai girma ba, dole sai ka buƙaci bayanin abin da aka wanda aka saukarwa, wanda shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan nan asariqu aka ce ɓarawo, shin wanda ya ɗauki ya saci biro shi ma sai a je a yanke masa hannu? Wanda ya saci kaza, ƙanƙanin abu ko mafi girma? Ana buƙatar miƙidarin adadin abin da za a sata, sannan adadin inda za a yanke ɗin. Ina fata mun fahimta. To irin wannan suna nan fa da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma, ba za ka iya fahimtar su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ka ƙi ko karkaso, shi aka ba wa damar ya bayanin me ake nufi da wannan. Kaga a cikin hadisai tabbatattu sai Annabi ya bayanin, misali sai ya ce za a yanke ne iya nan gurin, sannan kuma ba kowace sata ba, sai abin da ya kai rubu'u dinar, 1/4 na dinare. Wannan bai fita ba. Idan da ba a yi maka wannan bayanin ba, kaga da sai ya zamo kenan mu rasa ya lamarin zai kasance. Kuma wannan shine ado na Alkur'ani mai girma. A wasu wuraren za a zo ayoyin sai su zamo wato mujmal ne, ma'ana a dunkule saƙonsu yake, ana buƙatar tafsili, ana buƙatar tabyininsu. Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakka, ku tsai da sallah ku ba da zakka. Gaya min a ina ka gano yadda za ka yi raka'o'i huɗu, raka'o'i biyu, raka'o'i uku, a ina ne? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya fayyace su, sallu kama ra'aytumuni usalli. Ina fata mun fahimta. Bayanin aikin hajji, inda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗo yadda umarni da wajibcin aikin hajji yadda yake, amma ba a fayyace shi ga daki-daki yadda aikin hajji yake ba. Ina fata mun fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam a gurinsa aka koyi aikin hajji. Ina fata mun fahimta. Shi yasa fassarar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Qur'ani kala uku ce. Ɗan uwa ɗaliban ilimi, galibin fassarar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai dole sai ya ce e ko a'a ba. Fassarar kala uku ne, ko dai ya faɗa da baka, ko dai ya aikata, ko kuma ya ga ana yi ya shiru taqriri. Waɗannan ɓangarori guda uku gabaki ɗaya da shi ɗin ne ya fassara Alƙur'ani mai girma. Wannan ta sa Ibnu Taymiyya rahimahullahu ta'ala yake tabbatar da cewa yajib an yu'lama anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam bayyana li ashabihi ma'anil Qur'an.
Ma'ana dole a sani cewa annabi yayi wa sahabbansa bayanin alqur'ani ga baki ɗaya, ya karanto ayar wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Wannan aya ya tanawalu hadha wa hadha, ma'ana yana kunsar bayanin, yayi musu bayanin lafazinsa. Babu mai ja akan cewa annabi ya koyar da lafazin alqur'ani, ko da mai ja babu wannan. Ya karantar da ƙur'ani tun daga Fatiha zuwa Nasi. Inda ta baba take saɓanin, shin ya yi tafsirin ayoyin gabaki ɗaya tun daga Nasi, tun daga Fatiha zuwa Nasi? Nan ne malaman suka samu saɓani. Wasu suna ganin annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin ayoyi kaɗan, surori kaɗan, sauran an basu domin aje a yi tuntuntuni, domin Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wal yatadhakkara ulul albab. Wasu kuma suka ce a'a, yayi tafsirin ayoyi ko surori masu tarin yawa, ya bar kaɗan domin a yi tuntuntuni. Ina fata mun fahimta. Amma ra'ayinsu Ibnu Taimiyya da wasunsu sai suke ganin annabi ya yi tafsirin ayoyin alkur'ani, surorinsu gabaki ɗaya. Ina fata mun fahimta. To abinda Ibnu Taimiyya yake nufi, ba wai annabi ya yi tafsirin su yadda muke ganin tafsirin suratul Fatihatul Kitab zuwa suratul Nasi aya bayan aya, tafsirin tahlili ko mawdu'i ko makamancin haka. A'a, abinda ake nufi ya isar da saƙonnin dukkanin waɗannan ayoyi ɗin. Ina fata mun fahimta, da furicinsa da aikinsa da taqrir nasa. Ina fata mun fahimta. Yawwa, ba wai ana nufin ya fassara aya bayan aya har zuwa nasu ba. Wannan shine ra'ayi na Ibnu Taymiyya, musamman yana yin raddi ne ga wasu ahlu abin nan yan bid'a wanda yake yi wa raddi a wannan lokaci ɗin. To idan muka dawo har wa yau a dai cikin alkur'ani ɗin, akwai wasu ayoyi waɗanda suke ayoyi ne wato am, ayoyi ne waɗanda suke gamammu, suna buƙatar shin a game wannan tasu suke ko kuma akwai taksisinsu. Wasu ayoyin su ne za su yi taksisinsu, wasu kuma sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam tabbatacciya ita ce za ta yi taksisinsu. Abu na uku kenan. Abu na huɗu, wani lokacin ma wato ƙur'ani zai zo da abu, amma ƙur'ani a sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta zamo ta soke wannan abun na alƙur'ani. Na'am, wannan shine abu mafi tabbas. Ma'ana abu zai zo a cikin alƙur'ani, sunna mutawatira tabbatacciya ita ma za ta iya nasakhin abin da ya zo a cikin alƙur'ani mai girma, saboda da alƙur'anin da sunna dukkaninsu ya khurujani min mishkatin wahida, suna fitowa daga tsotsuwa asali guda ɗaya, shine wahayi na Allah Maɗaukakin sarki. Ina fata mun fahimta. Abin da dai kawai ake da tababa ɗin, wannan ƙur'ani thubutuhu wajen tabbacinsa wato qat'iyyu thubuti ne, wannan kuma sunna ta zamo ita ma qat'iyyu thubuti ne. Dan kada ya zamo qat'iyyu thubut a ce abin da zai goge shi wato dhanniyyu thubut. Wannan wani yare ne wanda na ɗaliban ilimi, ba na so na faɗaɗa a ciki da zurfi ba. Abin da nake so mu ɗauka a nan shine sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ka taɓa wato halin ko in kula, ba za ka taɓa wofantar da ita ba dangane da tafsirin alƙur'ani mai girma. Dole ne ka sanya ta a idanunka yayin da za ka fassara alƙur'ani mai girma. Wannan ne zai sama ka kusanto da ma'anar abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi. Shi yasa mafi ƙololuwar tafsiri da morewa, aya ta fassara aya. Idan ba a samu wata aya ta fassara wata aya ba, to sai mu duba mu ga me annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan aya. Idan an samu fabihi wa ni'ma, idan ba a samu ba sai mu duba mu ga menene fahimtar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, aqwalu sahaba. Idan mun gani sun fassara abin da suka fassara, idan sun yi ijma'i akan fassara wannan ayar, wajibin kowane musulmi ne ya ɗauki tafsirin nan abin da suka fahimta, ijma'u sahaba. Ina fata mun fahimta, wajibi ne kowa ya ɗauke shi. Amma idan ya zama ba ijma'i ba ne, a'a, ta yadda ya zama wancan ga abin da ya fahimta cikin sahabbai, wancan ma ga abin da ya fahimta, to sai mas'alar ta zamo mahallu khilaf, ma'ana bigire ne na saɓani. A nan sai a duba wane mai ƙarfin hujja, sai a ɗauka a wannan. Idan ba a samu abin da sahabbai suka tauna akan wannan ayar ba, sai mu muskuta zuwa abu na huɗu, shine aqwalut tabi'in. Aqwalut tabi'in, cikin sahabbai akwai, cikin malamai akwai wanda ba su yadda da cewa a karɓi zantuttukan tabi'ai wajen fahimtar Qur'ani ba.
Duk da dai zance mafi inganci za a karɓa idan da dalili, ina fata mun fahimta. Su ma idan suka haɗu suka yi ijima'i akan ra'ayi za mu ɗauke shi, idan kuma suka samu saɓani za mu duba mu ga wane ne mai ƙarfin hujja da dalili mu fifita shi. Wannan abubuwa guda huɗu su ake kira da at-tafsiru bil ma'thuri, ina fata mun fahimta. Qur'ani ya fassara Qur'ani, sunna ta fassara Qur'ani, zantuttukan sahabbai su fassara Qur'ani, ko zantuttukan tabi'ai su fassara Qur'ani. Ana kiransa at-tafsiru bil ma'thur ko at-tafsiru bil manquli, ina fata mun fahimta. Wanda ba shi ba, idan ka ji ana za a fassara Qur'ani da harshen Larabci ko kuma da ƙoƙarin fahimtar abin da na fahimta, ko dai da Larabci ko kuma da fiƙihu ko kuma da wata falsafa ta musulunci mai kyau ko makamancin haka, to sai ya zama at-tafsiru bir ra'yi kenan, ma'ana at-tafsiru bil ijtihad. Idan ra'ayinka da ijtihadinka ya dace da daidai shine abin da ake nufi, sai ka zamo at-tafsiru bir ra'yil Mahmud, ra'ayin karɓaɓɓe ne saboda ya dace da dalilai sun karfafe shi. Idan kuma babu wannan dalilin, to sai ya zamo at-tafsiru bir ra'yil mazmumi, ta yadda wani zai shigo da son zuciya da ƙarerayinsa ya ce wannan Qur'ani ne. To kaga idan babu dalili da zai taimaka wajen ra'ayin da mutum ya kawo, to wannan shi ake kira da at-tafsiru bir ra'yil mazmumil mardud, kuma ma'ana ra'ayi ne mazmumi kuma mardudi, za a mayar da shi ba za a karɓa ba. Wannan 'yar ƙwarya-ƙwaryar tsaraba ce ga fahimtar ilimin tafsiri, musamman ta ɓangarorin Alƙur'ani da hikima, Ƙur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. 'Yar shimfiɗa ce, idan ana so a faɗaɗa sai a koma Manahijul Mufassirin, zai taimaka ƙwarai da gaske.